الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وارتأ به بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai sirri da albarka. Yau muna Juma'a, 3 ga watan Rajab, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Janairu, watan Januwari, wata na ɗaya kenan a shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Muna wannan gari, garin masoya manzo Allah, wanda Allah ya yi musu shaida, manzan Allah ya yi musu shaida, muminai sun musu shaida. Mutanen Dawanau mutane ne masoya manzo Allah, mazajensu da mataye, yara da manya. Kuma wannan babban shaida ce. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya gaya wa manzan Allah, ya gaya mana cewa ka gaya musu ku yi aiki, i'malu, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga aikin ku, manzan Allah zai ga aikin ku, kuma mu'minai za su ga aikin ku. A hakika duk lokacin da muka tsinci kanmu a wannan gari, muna ganin yadda ake cikar koyi a lamarin manzan Allah. Allah ya sani, mu arewacin Najeriya, tun daga watan 11 zuwa na 12 zuwa watan 1 na miladiya, watanni ne na sanyi. To amma a cikin irin wannan dare ga guri cike, maza da mata, yara da manya. Sai dai zan ɗan yi ta'aliki kaɗan akan wasu jawaban malamai guda biyu. Ɗaya jawabin ya ɗan yi sati ɗaya da wucewa, ɗaya kuma yanzu nan aka yi shi. Limamin Dawakin Tofa mai sunan Khalifa Muhammadu Sanusi ya yi jawabai, limamin Dawakin Tofa, cewa yana da kyau ko a wannan garin ko ba a nan ba, duk inda aka zo jin manzan Allah ana da buƙatar nutsuwa. In ka zo za a gaya ma manzan Allah, musamman a jawabai. Idan madihi ne, wala Allah ya fi son harrakawa, ya fi son a motsa madihi ne. Amma jawabi, abin da makarantar maulidi take da buƙata, nutsuwa a jawabin a janabin manzan Allah. Wannan shawarwari ne kuma masu kyau. Komai kyan abunka, ana da buƙatar gyara. A wannan watan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓo sallah. A wannan watan manzan Allah ya ga Allah. Amma a sallah akwai farilla, akwai sunna, akwai mustahabbi, akwai makaruhi, akwai mubtilatus salat, abin da yake bata sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka baiwa Alqur'ani. Alqur'anin nan sai ka je gaban malamai, tun daga harfa, makharijul huruf, a zo a fare maka babbaku da farfaro, sannan a koya maka tajwidi. To haka kowane abu, maulidin manzan Allah babban makaranta ce mai sirri, saboda ƙaunar Annabi ita ce kat. To ladabin maulidin manzan Allah, yin shiru tun ana faɗin Annabi. A gidan manzan Allah, mage Idan Annabi ya shigo cikin gida, ta daina kara kaina, ta daina zariya, nutsuwa take yi. Saboda haka wannan al'umma na wannan gari, kamar yadda muka faɗa, gari ne na masoya Annabi. Shawarwarin mu, in an zo gurin maulidi, a dinga samun nutsuwa. In so samu ne, gurin maza daban, gurin mata daban, saboda wannan maulidin, gaskiyar magana, shine aikinmu, a cikinsa muka taso. A dinga samun nutsuwa. Idan na matasa ne, ɗaya ta'aliƙin da zan yi, Farfesa ya zo garin nan ranar Laraba waccan da ta wuce. A ƙarshen jawabinsa ya ce, tunda a gaban Shehu da Hafizu ne, a ƙarshen jawabinsa ya ce, dan Allah a dai gurin maganar taharikin nan, duk da ban zo ba, amma da yake ni ɗan midiya ne, kamar yadda malam ya faɗa. Yanzu malam Yambu ya tafi, ya ce ya je Burkina, sai ga wani mutum yana duba TV, sai ya ga hoto na. Shi malam Yambu yake faɗa yanzu. Sai shi mutumin yake cewa, ka ga wani nan? Sai malam Yambu yake cewa, ai na san shi. Yace wallahi mutumin da ya rungume shi maƙudan kuɗi ya ba shi. Nake to me yasa baka kawo da ka dawo Najeriya? Me yasa baka zo mai rama ba? Sai da na zo da wani wani ya mun ka abu kuɗi da ni. To na saurari jawabin farfesa. Farfesa ko kaɗan ba yana a jinsin ba ne a kashe harkar majalisu da sauti, ba haka yake nufi ba. Akwai abubuwan da malamai suke kiransu saddin zari'a, saddin zari'a. Saboda haka yana da kyau idan an zo irin maulidi irin wannan, ya zama na mata suna da gurin zama na musamman. Mu a modernizing din maulidi ma da muke akwai maulidin da ba ma wuce awa 1, awa 1.5, awa 2, an yi lacca an tashi, kowa ya tafi, take away kawai. Amma idan na kwana din ne ma ake, duk ba laifi ba ne, amma dai muna da ba da shawara, gyara kayanka, ba zai zama sauke maraba ba. Farfesa kyakkyawar shawara ya kawo, kuma musamman in maulidi na matasa ne, in an yi abubuwa duka wannan, wato uwar sini shi'iran fi madi ka sayyidi wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqasa, cewa ya abubuwan nan. Amma yanzu kamar gidan Shehu Man Tijani, akwai lokacin tarihin nan kaje gidan Dan Usman, kaga ba za ka samu wannan ba. Saboda haka a taƙaice ne muna da kira ga ƴan uwan nan namu matasa, mu riƙa sanin menene saƙon maulidi. Saƙon maulidi ƙaunar manzan Allah, a gaya ma saƙon Annabi. In kai wani ya cuce ka, sai ka tuno cewa Annabi Muhammad ya ce ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri saboda manzan Allah, to Allah sai ya saka ma. Kaga maulidi ya yi fa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kyauta, sai ya zamana wani ya samu, lokacin da ya samu ya hana ka, ko ɗan uwanka ne na jini ko ɗan uwanka ne na addini. Kai da ka samu sai ka tuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kyautata wanda ya munana maka. To idan ka kyautata, to kana da lada a gurin Allah saboda Annabi ka yi. Kawai shine makasudin maulidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu'u ne, yana fara sallama ga duk wanda ya gaba da shi. Kun samu ƴan rigima ko shiƙa da kai da wani, ya daina maka magana, ka daina masa magana. Ran nan ka taho, ya taho, sai ka ce, wani assalamu alaikum. Sai ke cewa, ai da baka yi magana ba, ni baka isa in fare ma magana ba. To kai ɗin da ka fara magana, kai ne ka cika umarnin Annabi. Har ka ce tun da bai mun magana ba, ya isa masa magana, ya isa ai mu duk wanda ya mana kankara sai mu masa kan itace. To baka kyauta ba. Haƙuri ake yi. Abinda Annabi ya kawo mana kenan. Annabi mai tawabu'u ne. Annabi yana hawa jaki, Annabi yana hawa doki, Annabi yana hawa alfadari, Annabi yana hawa raƙumi, Annabi yana tafiya a ƙasa, Annabi yana zuwa kasuwa iyo cefane ya kawo iyalansa, Annabi yana yanka kayan miya a cikin gidansa. In kayan haka a ƙasar Hausa gani za a yi ta shanye shi.
Ita kanwar matarka za ta ji daɗi in kana yanka matarka kabewa, tattasai, tumatiri, albasa, attaruhu, alayyahu, yakuwa, kana tura wuta, an tura wuta ne, in gas ne ka kunna ka kace ai mai kirki ne. Amma ka ga kanwarka da yayarka da babu ko oho, ya zama rabon maza. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ina irin wannan aikin a cikin gida, yana yin wannan aikin a cikin gida. Manzon Allah har tsere sun yi da Sayyida Aisha lokacin da tana amarya, ma'ana ba ta yi jiki ba, sai da suka yi tsere a cikin gida da shi da Sayyida Aisha, kuma Sayyida Aisha ta yi masa fintinkau, ta tsere masa. Aka yi 1-0 a wannan tsere a gidan Annabi. Sai da Annabi ya bari ta girma, ta ɗan yi jiki, sai ce to a shekarun baya mun yi tsere da ke, kin tsere mun, ɗaya ba ko ɗaya, a sake yi. Aka sake yi, Annabi ya tsere mata. A taƙaice dai tseren gidan Annabi 1-1 aka tashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wani abu na fassara aya da Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Duniya gaba ɗaya shifting muke yi, in ji Allah. Yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Yau idan ka samu abu, zai iya yiwuwa gobe ba a gurin yake ba. Da yawa a yanzu da za ka tambayi waɗanda suke nan ko wanda suke kallon mu a duniya, wala Allah ka taɓa ganin gidan wani mutum mai arziki ne, ƴaƴansa ba su san wahala ba, amma a yanzu ba arzikin bayan baya nan, ko yana nan ba arzikin. Su ne inda kuma da babu su, kuma yanzu su ne da arzikin. Na tabbata a garin nan za a sami irin wannan. To daman haka sunnar Allah take, ba kullum ake kwana a gado ba. Kada dan kana cikin wadata, wata rana an samu juyawa, ai jifa na aka ai sannu aka. In ka je koma gurin miyagun malamai ma, wani kai sai ya tambaye ka ma abin, ya ce ai wani ne yana nan kusa da kai ya haɗa ka gaba da wani, bayan ko sunnar Allah ce. Ba mu ce ba a yin mugayen addu'o'i su kama wasu ba, amma dai ka sani tunda Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, zai iya yiwuwa wata rana gare ka, wata rana ga ɗan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da taguwarsa Kasuwa, mai gudun gaske ce, duk inda aka yi tsere da ita ba a wuce ta. Wata rana sai ga wani mutum balaraban ƙauye ya zo da wani ƙurin raƙumi nasa. Da aka zabga gudu da wannan taguwa ta manzan Allah da wannan raƙumi na mutumin ƙauye, kawai raƙumin nan sai ya wuce taguwar manzan Allah fitin kawai, aka ɗaya wa taguwar Annabi. Sahabbai suka fara kai, wannan mutumin ya zai zo da abin da zai tsere wa taguwar Annabi? Suka fara shawarwari za su dake shi saboda an tsere wa taguwar manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce ai haƙƙi ne ga Allah, babu abin da Allah yake ɗagawa wata rana sai ya sauke shi. To idan wani lokaci aka rabu Allah kana wani matsayi, ko kai abokina kana sharafinka, ran nan sai ka ga wannan abin a hannun wani, ma'ana wannan ɗaukakar, daman haka sunnar Allah take, manzon Allah ya koya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna soyayya ga sahabbansa, yana tambayar ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, har kowa yana riyawa a cikin zuciyarsa cewa Annabi ya fi son sa fiye da kowa. To kai ma abin da ake da buƙata, ka kyautata mu'amala da mutane. Abin da ya rage mana fa a yanzu, duniya ba karatu take kishirwa ba a yanzu, duniya ba malamai take kishirwa ba ta kowace ɗa'ifa ta masu saɓanin ra'ayin addini daban-daban. A'a, abin da duniya take da buƙata a yanzu, ɗabbaka mu'amala. Mu'amalar nan ba zai yi mu dinga faɗar abu rau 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 a baki, amma da za a bi mu inda muke da mu da maƙotanmu rigima muke, mu da ƴan uwanmu na jini rigima muke. Wannan ba mu ɗabbaka halin Annabi Muhammadu ba. Saboda haka makarantar Maulidi Tana koya mana zamantakewa da 'yan uwa. Babban 'yan uwa wanda aka yi ma kira a kan suna uwa da uba, sannan 'yan uwan cikin gida, sannan maƙota. Duka Annabi bai bar komai ba. Wa ma na mata ja annabi da kamila bisho Ibrahim. Saboda haka makarantar maulidi abin da take jawo mu kenan. Annabi mai kyauta ne, ya bayar ya sake bayarwa, ya bayar ya sake bayarwa. Ce Ibrahim yana wasalli ya rabbana wasalli manna ala mu'min ataya biyun nahu wa yusrau. Allah ka yi salati, ka yi aminci ga wanda yake bayar da kyauta dama da hagu. Annabi bayarwa yake, annabi baya cewa la. A yaƙin Hunainu an yaƙi, Annabi ya nuna jarumta, ya nuna shi ƙi gudu ne, sa gudu ne, sai da wujudi ga jarumta, yana anan nabi la kare ana bin Abdul Muttalib. Kamar yadda Shehu ya waƙe wannan hadisin, yake cewa wa yawma Hunainin farraqa al-jaysh wahdahu ana nabi qala al-Mustafa wa huwa muqbil. A ranar yaƙin Hunainu ya tarwatsa gayyar kafirai shi kaɗai Muhammadu Rasulullah. Yana ni ne annabin nan ɗan Abdulmutallib, ni ne annabin na gaskiya. Fa da Aba Sufyan mi ata naqatin wa Sufwana hatta sara bi man taqarrabu. Abu Sufyan, manzon Allah ya ba shi raƙumi 100, ya ba Aqrabu raƙumi 100, ya ba Sufwana raƙumi 100, ya ƙara masa raƙumi 100, raƙumi 300 ya bai shi. Cewa Yusuf Nabahani ya kawo lissafin abin da Annabi ya ba Hunainu. A wannan shekarar da muka buga lissafi a canjin dala, Annabi ya ba da naira ta Najeriya naira kwadaraliyan 2 da miliyan 125 da tiriliyan, kwadaraliyan 2 da tiriliyan 125. Wannan kuɗin ka lissafa abin da Annabi ya bayar a rana ɗaya a gwanimar da aka samu ta yaƙin Hunainu. Kaga a duk duniya babu ƙasa ne wannan kuɗin. To Annabi mai kyauta ne. To ba mu da wannan mu yanzu, to me za mu iya yi? Kada kullum mu dinga zargi masu kuɗi, masu kuɗi suna da kuɗi sun kasa kaza. A'a, kai ma a cikin abin da kake da shi za ka iya yi. Annabi sai da yake walau bi shiqqi tamra. Kai idan baka da ko sisin kwabo, ko kai ne beran masallaci, Annabi ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kyakkyawar kalma sadaka ce. To wannan shine saƙon maulidi. Kuma mun gode wa mutanen Dawanau, kaga sun yi shiru a karɓar kuma lawo. Kaga idan mai harraka ya zo sai harraka su, mun kuma sai mu sa su nutsu. Ga ce malam muka sai ya shigo. Saboda haka wannan saƙo, muna godiya ga wannan gari da kuke nuna wa Annabi soyayya. Wallahi garin Dawanau garin masoya manzon Allah ne. Saboda haka Allah ya maimaita mana, Allah ya saka muku da alhairi da kuka yi mana kyakkyawan zato. Kun mana kyakkyawan zato, kun ce mu wasu na Annabi ne. To mun gode, mu ma mun muku kyakkyawan zato. Allah ya maimaita mana. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. A gane ko? Sai malam Hafizu da sauran malamai waɗanda suke shadda a wannan matasa da mutanen garin da sauran malamai da suke ɗorawa mutanen mu akan lamarin ƙaunar Annabi, Allah ya saka musu da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal-khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi.